Za ka sanya email ɗinka, email address ɗinka, ka saka password. Password ɗinka ya zama manyan harfofi na letter kenan da small letter da number. An gane? Ka tabbatar da shi a nan, ka tabbata ka sa iri ɗaya. Sai ka zo ka kwafi wannan rubutun a nan. An gane ko? Ka sa shi, sai ka sa invitation code ɗina ko na wanda ya gayyace ka a nan. An gane ko? 3%, an gane ko, na reward. So za ka sa email ɗinka misali haka a nan. Ka sa email ɗinka, password misali this is Pioneer. Ka ƙara maimaita password ɗinka a nan, misali this is Pioneer, okay, 2019, 2019. An gane ko? Sai ka saka wannan captcha ɗin. Wannan yana so a tabbatar cewa kai ba robot ba ne, kai ba bot ba ne. Sai ka zo ka rubuta exactly abin da ka gani a nan. So gashi nan, na ga abin da suka rubuta pint. So sai ka taɓa create account. Ka taɓa create account. So da zaran ka taɓa create account, za ka ganka a cikin account ɗinka kamar haka. Bari mu shigar da wannan captcha ɗin. Za ka ganka a cikin account ɗinka kamar haka. An gane ko? So in ka ganka a cikin account ɗinka kamar haka, abin da za ka yi na farko shine za ka zo nan ka ce claim. Shine za ka zo nan ka ce claim. An gane ko? Already gashi nan 500 a sama wannan token ɗin. Za ka taɓa claim haka, sai ka kwafo wallet address ɗinka na USDT na Binance BEP20, BEP20. An gane ko? So a kai tsaye sai mu je Binance. An gane Binance ɗinka? Misali sai ka zo ka nan ƙasa, nan da aka sa wallet. An gane ko? Ko kuma kai tsaye ka taɓa deposit. Ka taɓa deposit haka, sai ka danna deposit crypto wannan. Deposit crypto. Ka taɓa deposit crypto, sai ka taɓa USDT. USDT, sai ka gangara ƙasa zuwa BEP20. Kar a je a zaɓi wannan fa, BEP2 ɗin nan. An gane? BEP20 shine wannan na saman nan. BEP20, a kula sosai. Sai ka danna shi. In ya generating maka, sai ka kwafa. Ka danna nan, za ka kwafa. Ka kwafe shi haka, sai ka koma cikin application ɗinka na Catly, sai ka sanya shi a nan. Ka sanya shi a nan, sai ka taɓa continue. Ka taɓa continue. An gane? Dole sai da Binance. Ka taɓa continue haka, sai za su tura maka verification, wasu za su tura ma wani USDT da zaka zo nan ka sanya shi a matsayin verification. So yanzu sun tura coins a Binance ina, sun tura wani ɗan USDT ɗan kaɗan a Binance ina. So na koma, na zo ni, na koma baya, sai ka zo ka taɓa nan. Ka taɓa wallet ɗinka haka nan. In ka taɓa wallet ɗinka haka, sai ka zo deposit, kawai ka zo ka deposit kai tsaye, zo ka deposit kai tsaye, ka taɓa shi haka. Ka taɓa USDT. So kar ka taɓa wani abu a nan, sai ka zo ka nan gurin history, sai ka taɓa haka. So in ka taɓa haka, za ku gani yanzun nan gashi nan an turo min da wani adadin USDT ɗan kaɗan. An gane ko? Sai ka kwafi iya a daidai nan. An gane ko? Ka cire 0, 1264, 1264. Kaga dama za ka sa 0, 0.001264. So su suka turo. Sai ka zo nan ka sa 0.0001264.
64, sai ka taɓa submit. Da fata ana ganin abin da nake. Sai ka taɓa submit. Ka taɓa submit haka. So shikenan, yanzu ka karɓa airdrop ɗinka, sannan automatic ya maka staking. Kun ga airdrop 500 Catly airdrop, sannan automatic ya maka staking. Yanzu gashi ya fara gudu. Wannan staking reward ɗinka ne. Kullum za ka samu ƙwaya 15. So yanzu haka ga farashin shi na a kasuwa 0.004, an gane ko, dollar. So kuma ana pre-sale ɗin shi yanzu. So mutum zai saya, in mutum so ga referral ID ka zaka kwafa. Idan ka gayyaci mutum, level ɗinka na farko kana da 5 0.3.5% har zuwa level, ina ga nawa ne, har zuwa level 10 ko 11 ko 12. So wanda lallai a dage za a samu alkhairi. So staking gashi nan, kullum zaka dinga ganin abin da ake biyan ka na staking ɗinka. Kullum zaka samu ƙwaya 15. Sannan in ya kai wani adadi, mutum zai iya withdrawing ɗin shi. An gane ko? Muka taɓa stake, yawa, zaka iya staking daga ƙwaya 500 zuwa ƙwaya miliyan 1. An gane ko? A matsayinka kenan na mutum ɗaya. An gane ko? Yawa, wanda kullum zaka dinga samun kaso 3 a cikin 100 a staking ɗin da kai. An gane ko? So bari mu gwada sa wasu daloli haka. Bari mu gwada sa dala 50 in gani. So in na zo sai in taɓa, sorry, bari mu koma baya saboda a fi ganewa. Kai tsaye a nan sai ka taɓa buy presale. So in ka taɓa buy, sai ka kwafi wallet address nasu. An gane ko? In ka kwaɓa haka, sai ka je ka turo BEP20, USDT BEP20. So duk dala ɗaya kana da ƙwaya a 250. An gane ko? Dame ka ba, kowa ya san ƙarfin portfolio shi. So sai ka je ka Binance, sai ka zo ka deposit crypto, deposit crypto. An gane ko? Kamar yadda ɗazu muka yi. Bari mu koma baya. Ka taɓa deposit haka, sai ka taɓa USDT, sai ka taɓa BEP20, gashi nan a sama. So afuwan, withdraw yanzu zamu je. In ka dawo cikin wannan ɗinka, Binance ɗinka haka, za ka zo ka nan kai tsaye wallet. In ka taɓa wallet haka, sai ka taɓa spot ko funding, sai ka taɓa withdraw. So yanzu za mu tura dala 50. Kullum mu ga reward nawa za mu dinga samu. An gane? Za mu dinga updating akai akai insha Allah. In ya kai, in mutum ya samu wata 1 da kwana 5 ya gama cire kuɗinsa. An gane ko? A saka abin da ko an rasa ba zai damu mutum ba. An gane? Muna kyautata zaton insha Allah kafin a gama pre-sale, a yi launching coins ɗin nan, mutum ya cire kuɗinsa har ya samu riba. An gane ko? Yawwa, amma a sani, I am not a financial advisor. Yawwa, ba wai ina ce mutum ya sa kuɗi ba, a'a, mutum in ya ga zai sa, ya saka. Amma abin da nake kwaɗaitarwa shine wannan airdrop ɗin ƙwaya 500 da a baka, in ya kai wani adadi zaka iya cire shi kyauta, suna saya, zai kuma zo Binance ɗinka direct. An gane ko? A gane magana na. Amma wanda ya ga zai iya participating a wannan staking ɗin sai yayi. So sun ce BEP20, BEP20, kar ka yadda ka tura wani abin da ba BEP20 ba. An gane ko? Za mu sa dala 50. So bari mu sa dala 51. Bari mu sa dala 50.2.3, za a caji gas fee. An gane ko? So sai mu taɓa withdraw, withdraw, sai ka taɓa withdraw ƙasa nan. Ƙasa nan, withdraw. Bayan ka sa yawan USDT da kake so ka saka. Ok, 50, 50.3, sai ka taɓa withdraw. Taɓa withdraw, suna tabbatar maka ka tabbata BEP20 ne. Coins ɗin da zaka tura na BEP20 ne, saboda wallet address ɗin ya zama na BEP20. Sai ka taɓa confirm, confirm. So zai wuce, za su tura maka verification code a email ɗinka. So idan ya shigo, sai ka zo ka saka code ɗin a nan. Binance request withdrawal yanzun nan, gashi nan. An gane ko? So in ka shiga request withdrawal, sai ka zo ka kwafi ID ka a nan, verification code ɗinka, sai ka koma ka sa a Binance, ka sa a Binance. So zai confirming. So ya tura da wannan USDT ɗin, sai ka dawo cikin app ɗinka haka.
Sai ka dawo cikin Catly ɗinka, an gane ko? So sai ka jira kamar minti 1 zuwa 2 ko minti 3 haka. Bari mu gani, 9:11, bari mu jira 9:12. Sai mu taɓa musu cewa nan mutum zai taɓa. Nan mutum zai taɓa. Take your purchase. An gane ko? It is expected to take 2 to 3 minutes after payment. A jarraba, wanda kuma bai da hali, abin da muke kwaɗaitarwa shine airdrop ɗin. Ka samu wannan token ɗin ƙwaya 5, ƙwaya 500 kana cirewa. Idan ya kai adadin, ina ga ƙwaya 60 ne, za ka cire, an gane ko? Har a gama presale ɗin. A gama presale ɗin za ka yi unlocking ɗin abinka, an gane ko? So da investment ɗin da kai, insha Allah. So a yanzu gashi da 14, bari mu danna take your purchase. So kun gani, successfully bought, mun sayi ƙwaya 12,500, an gane ko? 12,500 Catly. Okay. To daga nan sai mu zo mu tafi stake. Stake kai tsaye, za mu yi staking ɗin shi duka. Stake, za mu staking 12,517. An gane ko? Terms ɗin shi. Okay, staking time 15 days. When the staking time expire, you will unstake your available balance. Kun gama kwana 15 ne. Suka bayar, bayan kwana 15 za ka iya unstaking ɗin available balance ɗinka. So sai mu taɓa stake. Kawai ba ruwanmu, yanzu mu taɓa stake now. An gane ko? Stake now. Staking successful. So kun ga kullum zan samu ƙwaya 150. Kullum ƙwaya 150. An gane ko? Shine 3% na wannan token da na yi staking da wanda suka bani ƙwaya 13,007. So Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa ya ɗaure a daɗe ana yi, an gane ko? Wannan in har ya ɗau lokaci ana yi is a good investment gaskiya. 3% wannan ba ƙaramin fa'ida ba ne, mutum kuma zai iya sharing da 'yan uwa da abokai. Yauwa, a kwaɗaita samun airdrop ɗin, an gane? Yana da matuƙar amfani. So wannan shine ɗan bidiyo da na ce zan yi sharing da 'yan uwa, musamman 'yan academy da ma 'yan wajen academy. Ina mana fatan alkhairi. Allah ya ba mu sa'a, ya datar da mu, ya sa mu mora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani, mai magana UI Muhammad. Wassalam, ina muku fatan alkhairi.